Jirgin sojojin Amurka ɗauke da kayan aiki da ma'aikatan soji ya sauka a daren Alhamis a filin jirgin sama na Maiduguri, wanda ke nuna alamar fara sabon mataki na haɗin gwiwar tsaro tsakanin ƙasashen waje da Najeriya. Rahotanni sun bayyana cewa ana sa ran ƙarin jiragen soja wanda za su isa a ƙarshen mako a matsayin wani ɓangare na rarraba ma'aikata kimanin 200 daga Amurka zuwa Maiduguri a matakai. Wannan haɗin gwiwar dai na nuni da niyyar inganta tsaro a yankin, musamman wajen yaki da ƙungiyar Boko Haram da ma sauran 'yan ta'adda da ke ci gaba da kai hare-hare a jihar Borno da ma yankuna da ke maƙwabtaka da ita. Masana tsaro sun bayyana cewa isowar jiragen Amurka zai taimaka wajen horar da sojojin Najeriya a bangarori da dama, ciki har da dabarun lekan asiri, tsaro na jiragen sama da kuma sarrafa kayan aiki na zamani game da gudanar da ayyukan haɗin gwiwa a filin daga. Hakanan matakin zai baiwa rundunar Najeriya damar samun kayan aiki na zamani wanda zai taimaka wajen hana hare-hare da suka daɗe suna zama barazana ga rayuka da ma dukiyoyin al'umma. Har ila yau, isowar sojin Amurka na nuna cikakken haɗin kai da goyon baya daga Washington zuwa Najeriya wajen tabbatar da zaman lafiya a yankin arewa maso gabas, wanda ya daɗe na fama da matsalolin tsaro. Masana diflomasiya na ganin cewa wannan haɗin gwiwa na iya zama tushe wajen samun ci gaba mai ɗorewa a fannin tsaro da ma tattalin arziki a jihar Borno da ma makwabtakanta. A gefe guda, al'ummar Maiduguri da sauran mazauna jihar na sa ran ganin ingantaccen tsaro da kwanciyar hankali, musamman ma ga mutanen da suka daɗe suna fuskantar hare-hare da ma sace-sacen al'umma. Hakanan kuma na sa ran wannan haɗin gwiwa zai kara inganta tsaro a manyan hanyoyi, birane da ke kusa da iyakokin ƙasa, da kuma daƙile ayyukan 'yan ta'adda da ke amfani da jihar a matsayin mafaka. Ƙarshen rahoton kenan, Umar Abdullahi, ABM Hausa International.